Ganin mutuncinka, ka riƙe girmanka.
Ango, ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1. Ka fita mana daga ofis tun kana ganin cikin.
Lallai kuwa wannan bazawara lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh, ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da kai dole kai ma ai maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, dan a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka.
Idanuwanki suna da wani kan iya kwantar da duk wani ɓarɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire ₦2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko so in da in samu ofis nan ba share ba.
Na abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren kan wata yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a makera sai ga ta taɓulle a masaka. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma yana ma magana ha? Ki sake mana.
Karka da ka wanke da omo fa. Zi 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango, ango.
Zi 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 zi.
Ango ka sha mai.
Na je.
Haba haja kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ku nemi shirin dan
Allah ki ce in sanyi da Allah.
Yi sauri ka.
Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin: Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number One.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni da yau in ga na zama sarki.
An gama, menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ran shi?
A'a, ba so nake a kashe ba. So nake kawai a mishi kuciya, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar ya dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riko, Hasada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara ji wanda bai haɗa ku a cikin keji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Faɗa a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta ƙarar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tabare ni, wayo tabare ni.
Labari, tsarawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M. Dubai, wanda ya ba da umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, muguwar tafiya, muguwar tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.
Kai, ina Nabila, kai Nabila, ina, haba Nabila, irin sonki da ƙaunarki da nake a cikin zuciyata tsakani da Allah, na haukace na narke a cikin soyayyarki tsakani da Allah da Annabi. Kai Salim, ba kai saba wallahi, ba kai saba wallahi. Duk yadda za a yi sai na bi na raba ka da yarinyar nan. Kai ina, ba zai yi ba. Duk yadda zan yi sai na ga yadda na yi na raba ka da yarinyar nan. Kai, ba zai yi ba. Nabila ta wace, ni kaɗai, ni kaɗai, ni kaɗai Nabila ta wace. Kai, ina, ba zai yi ba.
Abokina, ka daina sa kanka a damuwa, mu ma kana samu. Yanzu kai don Allah ko don mama da malam ba za ka daina wayannan abubuwan ba? Kana gani yadda suke fama a kanka, suke shan wahala.
Haka ne Musaf, duk maganar da ka faɗa gaskiya ne. Amma Musaf, ba zan taɓa samun mai so na tsakani da Allah kamar yadda Fadila take so na ba Musaf. Musaf, Fadila ta min son gaskiya a rayuwata. Ta nuna min soyayya fiye da yadda kake tsammani. To ta yaya zan iya mantawa da ita Musaf a cikin zuciyata?
Haka ne Fat, Fadila ta maka komai a rayuwa, amma wanda ya ɗauke ta ya fi ka son ta. Don haka yanzu Fadila ba abun da take buƙata a gurinka sai addu'a. Don haka yanzu babu abun da Fadila take buƙata a gurinka sai addu'a.
Musaf, yanzu ne na san zafin rabuwa da masoyi yana da ciwo sosai.
To amma ya zan yi? Dole in ɗauki kaddara da Allah ya aiko mini. Babu yanda zan yi, haka Allah ya so ya gani.
Haka ne abokina, kai ta addu'a Allah ya baka wacce ta fita.
Ina samun mace kamar Fadila abu ne mai matuƙar wahala, Musa. Saboda Fadila ta nuna min so, ta nuna min ƙauna, ta bani soyayya, mun yi soyayya tsakani da Allah da ni da Fadila. Don haka ka daina wannan magana, ba zan iya sashi a cikin ƙwaƙwalwata ba.
Shikenan abokina, Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin summa amin.
Yawwa, alhamdulillah. To, ni zan fita.
To malam.
To ni ina fa da yake ne?
Ka san abokinsa Mutsaf ne.
Eh.
In ya zo suna ɗan fita suna ɗan zagayawa.
To, Allah saka masa da alkhairi.
Amin malam, amin.
Wato ka dubi yaron nan ya fi mu ma damuwa.
Wallahi gaskiya.
Ka dubi yadda ya shiga damuwa tun da Fahad bai da lafiya. Ka gani? To Ubangiji Allah saka da alheri.
Gaskiya Mutsaf ya yi ƙoƙari.
To idan suka dawo zan fita kasuwa, su je su same ni kasuwa.
Eh. To shi kenan malam.
Eh.
Zan faɗa musu.
To madalla.
Allah ya kare.
Amin, amin.
Allah ya bada sa'a.
Amin, nagode.
Allah ya kiyaye.
Madalla.
A dawo lafiya.
Yawwa.
Madalla.
Alaikum.
Kai gaba ɗaya in ba an zo gida ba, ba a samun ka. Tun ɗazu ina can majalisa, ina ta jira, ina ta jira. Na ce to abokina kan me ya faru, na shiga na kusa da ashe kana nan kana ta bacci.
Ya bacci ne da ni, amma yanzu ma na tashi ina so ne zan shiga wajen ma.
Sarkin bacci.
Ta za a yi. Wani kan ya labarin turawan kan nan ne kan baka ce min koyi ba ma dai.
Eh, wato Sani, ka san bafana baya gari, ya yi tafiya, ya je Gombe. To yanzu dole sai ya dawo, in ya so sai a yi magana, sai ya je a tambaya ɗin. Ka gane ko?
A'a. To amma kana ga su ɗin ba matsala, ma'ana su gidan kenan? Gidan su Nabila? Ita yarinyar kenan nake nufi.
Kana nufin kar su ga kaman ba a turo da wuri ba kenan? Ko ɗaya ba matsala. Don ita Nabilan ta fi ni damuwa akan turowa. Kullum kulliyomin tana bugo min waya akan magana. Ka gane? Ina ji hakan ba zai zama da matsala ba. In babban nawa ya zo za a tura, wannan ba zai samu problem ba. Ka gane ko?
To, Allah Ubangiji ya shige mana gaba ango, dan ka san wata rana kai ango ne.
Kai kana da zolaya Sani. To kai ɗin zama za ka yi? Ba za ka yi auren ba kenan?
To, haka nake tunani. Domin wacce nake so akwai wanda yake kusantanta.
Kai? Sani, wanda kake so akwai wanda yake kusantanta? Dama akwai yarinyar da kake so wani yana bibiyanta shine baka taɓa faɗa mini muka je mu muka same shi muka yage masa ba? Za ka sa son yarinya a zuciyarka ka rabu da wani kuma yana bibiyanta? Ka san dai ina da rai ba zan bari wani ya nemi yarinyar da ka nema kuma mu rabu da shi ba ko?
Wani gaye ne, amma a sannu sai na yi maganinsa.
Yanzu dai duka ba wannan ba, mu samu mu je mu wurin mai zannuwan nan. Ka san akwai sauran kuɗin zannuwa da zan kai masa, ka gane? Na gama sauran, in na kai masa nan na rufe ishin zannuwa sai kuma wani ishi. Ka gane ko? Yanzu mu je. Ai mu je muka nuna mini waye ne wanda kana son yarinya yana bibiya.
Ka san yadda na ji jiya kuwa da ban ganka ba? Kuma na kira wayanka a kashe. Wallahi ko bacci ban iya yi ba.
Allah sarki Nabila. Mun riga da jininmu ya haɗu. Ni ma haka Nabila. Ni kaina jiya kwana na yi ban iya yin bacci ba. Abun ne har mamaki yake bani. Yadda sonki ya shiga zuciyata ya dabaibaye min raina.
To me ya samu wayan naka jiya kuma na kira na ji a kashe?
Ki bari kawai Nabila. Jiya wayana ta faɗa a ruwa.
Yau da safen nan na samu wata ƙaramar waya, sai na ɗaura layina, shine kika ji na kira ki.
Ok, to Allah ya sauwaƙe. Ya abokinka Sani?
Allah sarki. Kin san tun jiya da daddare da tare da shi za mu zo mu. Sai ya zamana zuwan namun bai yi ba. Ɗazu mun yi waya da shi, ya ce mini gashi nan yana tahowa. Na jira shi, na jira shi, na jira shi. Ba mu haɗu ba. Ni kuma na ga gaskiya ai tunaninki ba zai bari har in jira lokacin da zai zo ba. Shine kawai sai na ce bari in zo ne. Na san yanzu haka wataƙila ya ji shi can yana jira na.
Eh, yauwa Salim, ya maganan turowa ne na ji shiru.
Eh, ina sane Nabila. Kawai dai akwai baffana ne wanda shi ne yake zuwa yake tambayo mu 'yan gidanmu aure. Ya yi tafiya ya je shi Gombe. To, na yi mamaki ma yadda aka yi har yanzu bai dawo ba. Amma ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda kika damu da na turo, haka ne kaina na damu da na turo. Idan ya dawo zan yi magana, in ya so sai a yi magana da Umma sai a turo ya zo.
To shikenan, Allah da da shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Amma ka san yadda nake son zuwa Gombe kuwa? Shine burina.
Haba dai, da gaske?
Saboda na je na ga yanayin garin.
Abanki. Ki kwantar da hankalinki Mariya. Ina da Gombe kike so ki je. Me yasa kowa yake son zuwa Gombe ne ka? Kai, ko dai gaskiya Gombe ta haɗu fa. Ni kaina da na je garin sanda na yi mamaki. Gaskiya gwamnan Gombe yana da matuƙar kishin jama'ar garin. Don irin ayyukan da na ga yayi ɗin, abun akwai mamaki a cikinsa. Ina da Gombe ke son zuwa.
Shine burina.
Allah baby, shikenan ki kwantar da hankalinki. Idan muka yi aure, garin da za mu fara zuwa mu je yawon shaƙatawa shine Gombe. Zan ɗauke ki mu je mu yi wata ɗaya a can, hankalinki ya kwanta tunda na ga kina so. Hakan ya burge ki?
Sosai ma kuwa.
Abun da ya sa na kira ku, akwai wani aiki ne, babban aiki, dan an bani labari, shi ya sa na kira ku.
To oga, wannan wani irin aiki ne?
Aiki ne babban aiki, wadda kuma babu wanda zai iya aikin in ba ku ba, shi ya sa na kira ku.
Wannan wani irin aiki ne? Sata ne ko kidnapping ne ko kuma fyaɗe ne ko shiƙa ne?
Shiƙa ne.
Ok.
Don wanda za a sheƙe ma ga hotonsa.
An gama oga, an gama, ba wani abu wannan, an gama.
To oga, an gama, ya maganan farashi kuma?
Ok, ba wani abu. Samin number account ɗinka. Zan kira ka in kwatanta ma location ɗin da za a yi shiga. Ka gane ko? An gama.
Fahad, Fahad, Fahad.
Na'am baba.
Haba Fahad. Wannan irin damuwa, gwamma ka cire wa kanka wannan damuwa. Wallahi za ka sa kanka a cikin damuwa har wani abu ya je ya same ka a banza, ka kashe kanka a banza. Eh? Menene irin wannan al'amari?
To baba, wanda a ce na mutu da wannan rayuwar bakin cikin da nake ciki a yanzu baba. Da na tabbata zan fi samun sa'ida da kwanciyar hankali idan na koma ga mahaliccina a cikin wannan halin da nake ciki. Baba, wanda kawai a ce na mutu.
Haba Fahad, bai kamata kana faɗan wannan maganar ba. Samu da rashi duka na Allah ne. Ka sa wa ranka abun alkhairi, ka ci abinci. Kamun na je in dawo ka ci abinci.
Kana ji na?
Wato Sani, abin da ya sa ka ga na ma irin wannan kira na gaggawa, baffana ne ya dawo jiya kuma ya ce mini yana son ganina cikin gaggawa, ka gane? To shine nake ga ya kamata mu je mu tare, don maybe zai kasance akan wancan maganan ne. Kaga to in ko wancan maganan ne babu daɗi na je ni ɗaya. Ka gane? Shine nake so za mu je mu da kai sai ka raka ni ko?
Ok, to ai wannan ba damuwa, ba wani matsala ba ne. Sai dai da Allah ina so kafin mu je ina so zan bi gida na yi wanka na canja kaya sai mu wuce.
Ok, wannan babu matsala. Yanzu ina ji za mu iya zuwa gidan sai ka yi wanka. Ha? Kai! Sarki, yar halak, mutumiyar ce. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe, my dear. Allah sarki mutumiyar, ya gida? To yanzu? A to shikenan, ba matsala. Ina yanzu ke son gani na ko? To shikenan, ki kwantar da hankalinki. Zan zo yanzu yanzu insha Allah. Ina kina gidan? To shikenan my dear, ba matsala. Gani zuwa yanzu yanzu nan. Kin gane ko? Yauwa, bye. Cap. Cap, Sani. Ai sawun giwa ya taka na raƙumi. Yanzu Nabila ne ta kira ni wai tana son gani na yanzu yanzu.
Ok, to me yake faruwa ne?
Ni ma ban sani ba. Amma dai ko menene idan na je ni zan ji menene ke faruwa.
To ba damuwa, amma dai gaskiya za mu bi gida na yi wanka sai mu wuce fa.
Yanzu abin da zai faru shine za mu bi ka yi wanka, idan ya so sai mu bi gurin Nabila. Idan mun gama tattauna abin da za mu tattauna sai mu wuce gurin babban ba haka ne? To amma yanzu tunda za mu bi gurin ta, bari ni ma na shiga na canza wannan kaya, ka gane?
Ok, to ba damuwa.
Ba matsala.
Allah kar ka jima.
Bari in daɗe ba, yanzu na fito.
Ka san mene? Yau kawai ina tafiya wani mutum yana ta kallo na, yana ta kallo na, yana ta bi na, kamar fa zai kama ni. Na dawo gida ina ta tunani.
Kamar yaya? Babba ne ko saurayi ne?
Saurayi ne fa, ba tsoho ba ne, amma kuma bisa dukan alamu kamar ya san ni.
Waye ne shi? To na rantse da Allah ko waye ne shi sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Dan ina gani ba zan bari wani ya zo taɓa soyayyanki da abokina ba, ko waye ne shi sai na ɗau mataki a kansa.
Sani, ai bai kamata yanzu da wuri-wuri mu ɗau doka a hannunmu haka ba. Tunda sau ɗaya suka taɓa haɗuwa da ita, mu bari yanzu mu ga gudun ruwansu. Maybe irin yaran nan ne waɗanda kawai za su ga yarinya, especially kyakkyawa irin wannan, su ɗan bi, ka gane? Ina gama ba za su sake dawowa ba. Amma Nabila, idan suka sake dawowa, ki min bayani, zan san matakin da zan ɗauka, kin gane? Amma wannan abin just da Allah remove from your mind ko? You have to remove it from your mind. Bari mu ga gudun ruwansu. Ai idan halinsu ne zai sake bibiyan ki ko? Za mu bari idan ya bibiye ki, a nan ne za mu sake sanin matakin da za mu ɗauka, kin gane? Amma yanzu kan just da Allah mu rabu da. To yanzu yaya? Kai, ke fa kullum fa.
Gida? Yusuf. Fahad.
Ane.
Kai? Fahad. Lalle yau na ga abun mamaki. Lalle Allah Allah ne. Yau Allah ya nuna min wani abun mamaki. Wanda inda ba da ni aka je makabarta aka binne Fadila ba, da sai in ce yau na ganta, amma Allah ya nuna min yau wata mai kama da Fadila, kamar an zaga gara an karya. Kai.
Haba Musaf, kai kana tunanin a yanzu akwai abin da zaka faɗa min ne wanda zai sa in manta da Fadila a cikin raina? Babu wata kalma da zaka iya faɗa mini wanda zai sa in manta da Fadila a cikin raina. Samun mace kamar Fadila a zamaninmu na yanzu abu ne mai matuƙar wahala, Musaf.
Wallahi da gaske nake yi, na ga mai kama da ita. Wallahi tallahi. Ha, ba zan maka wasa ne? Ka san dai ba zan yi maka irin wannan wasan ba.
Musaf, tabbas in dai maganar da kake faɗa gaskiya ne, to abin da zuciyata take faɗa min akan Fadila gaskiya ne. Fadila bata mutu ba, kawai an yi haka ne domin a raba ni da ita.
Abokina, ka bari in yi bincike akan wanda na gani yau. In mun gano gidansu sai mu je, kai ma ka gane wa idonka.
In dai haka ne Musaf, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata mu soma bincike a kanta. Ya kamata mu tashi yanzu mu je ka nuna mun daidai inda ka ganta.
Haba, tun yanzu? Ka bari mu yi bincike abun a hankali mana, in ya so in mun gano sai mu je mu.
Ina Musaf, kawai yanzu ka tashi mu je. In dai maganar da ka faɗa yanzu gaskiya ne, kawai ka tashi mu je Musaf. Amma ka tabbata Fadila ka gani
Haba abokina, ita na gani mana.
Ai abun ne akwai mamaki, akwai
Ita na gani mana. Ita na gani. Na tabbata ita na gani.
Fadila, Fadila, na san baki mutu ba Fadila. Na sani a cikin zuciyata, zuciyata tana gaya min cewa baki mutu ba. A jikina nake ji cewa baki mutu ba. Kawai na sani an yi haka ne domin a raba ni da ke, Fadila.
Wai me kake cewa ne? Ban fahimce ka ba.
Haka su Umma suke ta faɗa da malam, suna ta magana akan cewa kin mutu. Ya Allah, ina mai godiya a gare ka. Mus'ab, ina mai godiya a gare ka da kai gaggawan haɗa ni da masoyiyata, wanda duk duniya babu wacce nake so kamar ita.
Wai malam, kana da hankali kuwa? Ni ban fahimci me kake nufi ba. Ni sunana Nabila ba Fadila ba. Ku faɗi abin da ya kawo ku, ina da abun yi.
Haba Fadila, faɗinki ne fa Fadila. Haba, ko kin manta da ni ne? Kin manta da irin son da na gwada miki a rayuwa? Haba Fadila, kin manta da alƙawarin da ke tsakaninmu da ke? Haba Fadila, ki tausaya wa zuciyata Fadila. Dan Allah dan Annabi ki tausaya mini Fadila. Ina tsananin son ki da ƙaunar ki a cikin zuciyata Fadila. Dan Allah ki tausaya mini, ki duba ni.
Malam, dan Allah ka dakata, ni fa da kake gani na, aure na ya zo. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka ɓata min aure na.
Musab, kana jin abin da take faɗa Musab? Haba Fadila. Musab, shikenan sun raba ni da ita. Sun raba ni da Fadila. Musab, sun raba ni da Fadila Musab.
Kaga malam, na ga ba ku da abun yi, ni ina da abun yi.
Fadila, dan Allah kar ki tafi Fadila. Fadila, Musab, sai kana kallon ta tafiya. Musab, Fadila.
Sarki.
Musab za ta tafi Musab. Musab za ta tafi Musab. Kai mata magana Musab.
Kai haƙuri, kai haƙuri abokina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faru ne kan na ganka cikin damuwa? Eh? Ji mana. Ya dai, me faru ne kam?
Ka bari kawai, Sani. Wato maganan da Nabila ta faɗa mini ne, gaba ɗaya maganan ta zanna a cikin zuciyata. Maganan nake ta tunani. Gaba ɗaya abun ya ɗaure mini kai har na rasa yadda zan yi. Ina gudun kar a zo a samu matsala.
Wani irin matsala kuma? Waye ne shi? To ko waye ne shi sai mun ga bayansa. Ko ka manta su waye ne mu kam?
Haka ne. Amma ina ga kaman waɗanda suke bibiyanta nan suna son su shiga rayuwarta ne kuma su yi mata rashin mutunci.
Ina, ai an gama da babinsu. Su kan tunda mun gama da su, ka daina ma tunaninsu a cikin ranka.
Haka ne, amma yana da kyau mu je mu yi report a police station. Sabila da gaskiya ina gudun kar matsalan ya zo ya faɗaɗa. Amma kai kake gani?
Haka ne, amma ina buƙatan ba yanzu ba. Idan lokaci ya yi zan same ka sai in faɗa maka sai mu je.
Shikenan, ba matsala.
Salamu alaikum. Ha, Musa, to yanzu nan? To ina zuwa, ina zuwa yanzu in Allah da, in Allah da ina zuwa yanzu yanzu nan. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya samu Fahad yanzu kuma? Ka Allah sauƙi, Ubangiji Allah ba a nan sauƙi. A'a, to.
Malam, wai dan Allah me kake so da ni? Eh? Ku fita a rayuwana. A'a, please and please, haba dan Allah.
Don Allah ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki a kansa, in ya so sai ki yanke hukunci.
Wani irin magana ne zaka faɗa a kaina wanda zai yi tasiri a kaina? Dan Allah ka bar kofan gidan nan ko kuma na sa a ma rashin mutunci. A'a.
Haka ne, kuma ma za ki iya faɗa a kaina, amma don Allah ina buƙatan ki bani dama in baki labarin wannan bawan Allah. In ya so sai ki yanke hukunci.
Kaga angon bazawara.
Zidin ne?
Ni ce.
Ka san me nake so da kai? Ina ganin mutuncinka. Ka riƙe girmanka.
Ango ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1 tak. Ka fita mana daga ofis tun kana ganin cikin
Lallai kuwa wannan bazawara lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh? Ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da ka yi dole kai ma a yi maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, don a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka?
Idanuwanki suna da wani kwarjini, kan iya kwantar da duk wani ɓarɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire naira 2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma Ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko so in da in samu ofis nan ba share ba.
Na abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani, ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren kan wata yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a makera, sai ga ta taɓulle a masaka. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji, ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma ina ma magana ha? Ki sake mana.
Karka daka min wanki da omo fa.
Zi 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango ango.
Zi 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 zi.
Ango ka sha mai.
Na je.
Haba haja kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ko nemi shirin dan
Allah ki ce mai sanyi da Allah.
Yi sauri fa.
Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin: Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number One.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni da yau in ga na zama sarki.
An gama. Menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ran shi?
A'a, ba so nake a kai ba. So nake kawai a mishi kuciya, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar i dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riko, Hasada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara ji wanda bai haɗa ku a cikin keji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Faɗa a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta karar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tamare ni, wayo, tamare ni. Tamare.
Fatalwa ta
Labari tsarawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M. Dubai, wanda ya bada umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.